Wanda mu a saninmu, wa'anda muka ɗauka ko muka ba da umarnin a ɗauka, matasa ne ko yara ne waɗanda suke ba su yi wannan firamare ba. Sai an gina, an gama firamare ɗin, sannan kuma za a tafi tsari a shiga sakandare, shi ma shekara, I mean, JSS shekara ɗaya, sannan kuma senior shekara ɗaya. Bisa ga wannan tsari, in an gama shekara 3 aka yi jarabawa, muna sa rai a yi WAEC ku ci, a yi in bayan sauran jarrabawa da ake daban-daban na sassa daban-daban, a yi nasara. Ba burinmu ne lallai mutum sai ya je ya yi karatu da zai zo ya zama ina wani aiki kawai a ɓangare na harkar addini ba. Muna sa rai mu ga injiniyoyi, muna sa rai mu ga likitoci, muna sa rai mu ga dukkanin mutane a sassa daban-daban na rayuwa. Kuma dama shi ne tsarin. Tsarin shi ne fito daga waccan duniya wacce kuke ciki, ku shigo wannan duniya. Kuma idan kuka shiga wannan duniya ta boko, to kun haɗa biyun kenan. Kuma mu a fahimtar mu, bisa ga abin da muka gani shekara da shekaru, duka mutane wanda Allah sa suka yi ilimi irin na addini, suka yi zurfi, kuma suka shiga na boko, suka yi zurfi, to fahimtar su ma da rayuwa ta bambanta ga wanda suka yi kaifi ɗaya kawai suka shiga harkar boko suka yi ta tafiya a wannan ɓangare. Saboda haka mun yi magana da su malamai da sauran shugabanni wanda za a yi tsari wanda yake zai taimaka muku. Wanda suka yi haƙuri, suka tsaya, suka jajirce, na tabbata wata rana za su yi murna, za su ji daɗi. Harkar rayuwa ba haka take zuwa kawai daga a tsuntuwa ba. Ba tsuntuwa ba ce. Duk wanda ka gani sai da ya tsaya ya jajirce, ya wahala shekara da shekaru. Kuma wanda ya samu wannan dama ya kamata ya amfani da ita. Tsarin dama shine ba wai an ɗebo waɗanda suka yi junior secondary ko senior secondary ba ne suka shigo wannan tafiya. Wanda ya shigo wannan wataƙila ya zo gurin da ba nan ya kamata ya zo ba. Ba mamaki in ya yi haƙuri, shi kenan ya zo ya yi nasara ya tafi a cikin wannan tsari. Tunda yana da already yana da advantage na shi ya yi wannan kuma ya zo ya taɓa wannan. Amma mutum yana gani yana da wata dabara ko wani abin da zai yi, to tsarin dai shine a yi karatu na firamare shekara ɗaya. Wannan muna ganin abu ne wanda yake zai yiwu, kuma kuna nan za mu ci gaba da ƙoƙari na nemo damammaki a ƙasa, a Najeriya, nemo damammaki da yawa kuma a waɗansu ƙasashe na duniya wanda yake zai taimaka muku, ya taimaka wa jihar Kano, ya taimaka wa Najeriya gabaki ɗaya. Mun yi magana da malamai, dole sai kun zama shi dama takarda da ake bayarwa ta certificate kowace tun daga firamare ɗin har digiri na ƙarshe. Ana bayarwa ne akan abu biyu. Ana bayarwa certificate akan karatu da ka yi. Ɗaya a tara da biyu daidai yake da uku, shikenan ka ci, an yi ticking komai ka ci, ka gama wannan. Akwai kuma abin da muke cewa da Turanci character, halinka. Kar ka zo ka shigo da wani hali wanda yake mara kyau. Babu makarantar da za ta zo ta baka certificate ka tafi da ita kana yawo, to shikenan wata rana a je a kama ka da abun kunya, a je a kama ka da wani abu wanda yake bai kamata ka yi ba, kai ma ba za ka so a faɗa ba. Saboda haka dole wannan issue na character so muke wanda ya gama wannan makarantar in ya fita a ce wannan mutum, mutum ne sak, mai daraja, mai mutunci, wanda yake kuma ya zama jakada na wannan makaranta. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke akwai shine abubuwan da mutane da yawa suka raina. Wasu mutane da yawa sun raina kula da tsafta. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci. Tsafta ta jikinka, tsafta ta inda kake kwana, tsafta ta inda kake sana'a, tsafta ta duk inda kake da alaƙa.
Tana da matuƙar muhimmanci saboda lafiyar kanka da sauransu da sauransu. Da yawa wanda suka yi karatu irin na almajiranci ba lallai ne sun gane wannan ba, wataƙila saboda ba a koya musu ba, saboda ba su gane ba, wataƙila kuma akwai rauni da yawa, tunda ita tsafta ma tana da buƙatar wasu abubuwa. Kafin kai wanka sai ka samu ruwa, kafin kai wanka sai ka samu sabulu da sauran abubuwa da yawa. Gurin da za ka yi wankan ma, musamman sanyi irin wannan, in sanyi yayi yawa, ba za ka so ka tafi filin Allah Ta'ala ka je ka ce za ka yi wanka ba saboda sanyi ko wani abu. Saboda haka ita kanta tsaftar jiki da sauransu akwai buƙatu da yawa wanda kuke muna sa ran in Allah ya yarda abubuwa da yawa saboda lafiyar kanka da sauransu da sauransu. Da yawa wanda suka yi karatu irin na almajiranci ba lallai ne sun gane wannan ba, wataƙila saboda ba a koya musu ba, saboda ba su gane ba, wataƙila kuma akwai rauni da yawa, tunda ita tsafta ma tana da buƙatar wasu abubuwa. Kafin kai wanka sai ka samu ruwa, kafin kai wanka sai ka samu sabulu da sauran abubuwa da yawa. Gurin da za ka yi wankan ma, musamman sanyi irin wannan, in sanyi yayi yawa, ba za ka so ka tafi filin Allah Ta'ala ka je ka ce za ka yi wanka ba saboda sanyi ko wani abu. Saboda haka ita kanta tsaftar jiki da sauransu akwai buƙatu da yawa wanda kuke muna sa ran in Allah ya yarda abubuwa da yawa za su inganta, za su canza a nan gaba yayin da ake tafiya. Duk abin da za ku yi, kar ka tafi ka je kuna wannan makaranta ku ci abinci, shi kenan gurin da ake karatu, wannan ya taka shinkafa, wannan ya taka wancan, wannan ya taka wannan, babu kyan gani. Na tabbata malamanku za su gaya muku. Kar mutum ya tafi shi kenan wancan filin da ake yi mutum ya je ya tsaya yana fitsari. Wannan ba tsafta ba ce kuma ba daraja ba ce, an wuce wannan. Da yawa wasu da ba su san haka ba, amma ba daraja ba ce ka tafi wancan filin ko ka je ka zaga bayan wani duro ko wani abu, kana ganin ba a ganin ka, ka yi fitsari a gurin. Wannan ba shi ne daidai ba. Sai ka nemi inda banɗaki take, ko da gurin da nisa. Kuma Allah ya sa za a nan wannan tsari za a samu akwai guraren da toilet ɗin suke. Saɓanin da wataƙila a makarantun da kuke a ƙauyuka ko a cikin nan birni babu irin wannan gurare wanda za ka je ka yi amfani da su, wannan wataƙila malami ba shi. Amma irin wannan lalurar mutum sai ɗauka ma kowa ma haka ne. Wannan ba matsala ba ce. Da yawa kana tafiya a kan titi za ka ga mutane sun tsaya suna yin abubuwa waɗanda suke bai dace a kan titi. Saboda haka dole akwai abubuwa waɗanda suke muhimmai waɗanda za mutum sai ya kula da su, sai kuma mutum ya tsaya ya jajirce. Wannan karatu da yake an taƙaita lokacin, shekaru da yawa an mai da su shekaru kaɗan. Dole sai kun tsaya kun yi aiki abin da yadda ya dace. Da yawa wanda aka samu makarantu da su, wasu sun samu lalura ba laifinsu ba ne, wasu ma sun rasu da sauran abubuwa ga su nan iri-iri. Amma wasu tun farko, wanda wannan shine abin da zai ba mutum haushi, shine a ce ka samu dama ba ka yi amfani da ita ba. A irin wannan yanayi gara ma da ba ka samu damar ba, wataƙila ba za ka soki kanka cewar ka samu dama ba ka yi amfani da ita ba. Saboda haka ci gaba da yin abubuwan da ya dace a wannan lokaci, ku ci gaba da yin abubuwan da ya dace a nan gaba sanda kuke wannan makaranta, kuma a ci gaba da abin da ya dace yayin da aka bar wannan makaranta. Kada ka je ka shiga shaye-shaye. Shaye-shaye bai taimaka wa kowa ba, musamman ma kai kanka lafiyarka. In sigari kake sha kana ta ɗura wa kanka huhunka taba sigari, wanda wannan illar sigari sai ka samu filta ko wani abu ka ja sigari ɗaya ko biyu karanta in ka sha, za ga irin baƙin da take sawa, illar da take da ita akan harkar rayuwarka. Irin wannan abubuwa ba abu ne wanda yake mai kyau. Duk wani abin da zai cutar da kai, duk wani abin da zai cutar da wani, dole ne ka bari ka bar shi. Kuma da yawa mutane yanzu sun zarme wajen rashin gaskiya. Wannan kuma shine babban matsala. Wataƙila ma shine ma jin daɗinmu ma kuma a ta wani ɓangaren a Najeriya. Sai ga shugabanni suna ta yin abubuwa marasa kyau. Magoya baya ko kuma al'umma, wataƙila su ma suna ganin da sun samu damar haka za su yi, sai ga ba wanda zai ce komai. Kowa sai ja bakinsa ya shiru.
A jihar Kano kuna gani an tafi masallatai tun daga na Idi, na Juma'a, na hamsa salawata, ana sayarwa, ana ginewa sa islamiyoyi, ana buge su, ana sa abubuwa, amma mutane suna ganin sun yi shiru. Wanda ya kamata su yi magana, an baka dan fulotinka, shikenan jifa ya wuce kanka, wannan guri ya zama kuma shikenan a yi abin da za a yi su. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ilimi na addini da na zamani na boko ya kamata in riƙa duba. Wannan irinsu za ku zo ku duba, ku yi abubuwa waɗanda suke ku kanku za ku gamsu kun yi daidai, kuma al'umma ma ku shiga tarihi da cewar an yi abubuwa wanda suke na daidai. Mun san halin da ake ciki na matsi, an san halin da ake ciki yanzu na wahalhalu da ake ciki. Da yawa mutane ba sa iya samun abin da za su ci ko da ma sau biyu ko sau uku a rana. Ku dai a nan za mu yi ta ƙoƙari mu ga aƙalla dai sau ɗaya za ku ci, in kun tafi kuma kun samu wani guda ɗayan a gidajen ku. An ƙara ya zama aƙalla kun ci sau biyu kenan ko sau uku. Amma dai babban magana ita ce, sai kun sa juriya, sai kun yi haƙuri. Bahaushe ya ce ba kullum ake kwana wajen rashin gaskiya. Wannan kuma shine babban matsala. Wataƙila ma shine ma jin daɗinmu ma kuma a ta wani ɓangaren a Najeriya. Sai ga shugabanni suna ta yin abubuwa marasa kyau. Magoya baya ko kuma al'umma wataƙila su ma suna ganin da sun samu damar haka za su yi, sai ga ba wanda zai ce komai. Kowa sai ja bakinsa ya shiru. A jihar Kano kuna gani an tafi masallatai tun daga na Idi, na Juma'a, na hamsa salawata, ana sayarwa, ana ginewa sa islamiyoyi, ana buge su, ana sa abubuwa, amma mutane suna ganin sun yi shiru. Wanda ya kamata su yi magana, an baka dan fulotinka, shikenan jifa ya wuce kanka, wannan guri ya zama kuma shikenan a yi abin da za a yi su. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ilimi na addini da na zamani na boko ya kamata in riƙa duba. Wannan irinsu za ku zo ku duba, ku yi abubuwa waɗanda suke ku kanku za ku gamsu kun yi daidai, kuma al'umma ma ku shiga tarihi da cewar an yi abubuwa wanda suke na daidai. Mun san halin da ake ciki na matsi, an san halin da ake ciki yanzu na wahalhalu da ake ciki. Da yawa mutane ba sa iya samun abin da za su ci ko da ma sau biyu ko sau uku a rana. Ku dai a nan za mu yi ta ƙoƙari mu ga aƙalla dai sau ɗaya za ku ci, in kun tafi kuma kun samu wani guda ɗayan a gidajen ku. An ƙara ya zama aƙalla kun ci sau biyu kenan ko sau uku. Amma dai babban magana ita ce, sai kun sa juriya, sai kun yi haƙuri. Bahaushe ya ce ba kullum ake kwana a gado ba. Misali, kullum ana kawo abinci, wata rana an taho ko mai babur ya ture mai ɗauko abincin ko wani abu, ka ga ran nan ba ka samu abincin ba, tunda kafin watakila a ɗora wani a gama ma kun tashi, to ka ga ran nan watakila ka ci 0 0 0 kenan. Wannan ba za ta sa ka ce wai kai, ba za ta sa ka ce wai kai shikenan ka bar karatun, shikenan ka bari, tunda ma an ma hana ka abincin ran nan, tunda ma an yi kaza kaza. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da yawa mutane daga baya sun yi irin wannan rashin haƙurin, sun shiga matsala ko matsala mai nauyin gaske. Wannan na ganin wata dama ce da kuka samu da ya kamata ku tsaya ku riƙe ta hannu biyu, ku yi ƙoƙari a tabbatar da cewar inda muka shirya muka raya a zuciyarmu za ku kai, ya kasance kun kai ɗin. Abinda ake magana, karin magana na cewa za ka iya ɗaukar doki ne ka kai shi bakin kogi inda ruwa yake. Dole za ka iya matsanta mai ya sha? Za ka iya matsanta masa ya sha. To yanzu wannan kenan. Yanzu dai kun ga dai an kawo doki bakin ruwa. Aikin mai shi kansa doki ne yadda cewar ruwan nan ina da amfani a jikinsa, ya kamata ya sha. Ko kuma ya yi wasa da ruwa, shi kenan ya tafi Daga baya ya rinka cewa da ya sani da ya sha. Irin wani abubuwa suna da matuƙar muhimmanci, domin da yawa mutane, musamman da suke tasowa, sun samu manya-manyan matsaloli na su gane abubuwa. Wani yana nan misali yana shan taba, sanda yake sha ba zai gane da illa ba, sai tafiya ta yi tafiya an ce ok, huhunka yana da matsala. Sai tafiya ta yi tafiya an ce a akwai kansa a cikin huhunka. To da an gaya masa zai yi wannan, watakila da ma tun farko da bai sha ba har ya tafi ya je ya faɗa wannan rami ko cikin wannan rashin lafiya. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muhimmai wanda ya kamata, na tabbata malamai za su ci gaba da koya muku, za su ci gaba da nuna muku yadda abubuwa suke. Ku zama yara masu ɗabi'a mai kyau, ku zamanto yara waɗanda suke girmama kansu da kansu a tsakaninku. Ba a ga mutum biyu can suna dambe suna faɗa, dambe ne kai ɗan dambe ne, inda ɗan dambe muke nema ai da ba mu kawo ba, ba ku za a je a ɗauko ba. Saboda haka dole sai kun zama mutane waɗanda suke za ku zauna da kanku lafiya, za ku zauna da malamai lafiya, kuma ku taimaka wa malamai su yi aikin da ya kamata, ma'ana ku zo da wuri, a yi haƙuri a zauna sai an tashi. Duk waɗannan zai taimaka wa malamai. Su kuma malamai su tsaya su yi abin da yake ya dace. Yanda yake a ƙarshe dukkaninmu za mu yi murna cewar mun zo mun yi wannan makaranta, dukkaninmu za mu yi murna mun samu irin wannan dama, kuma na tabbata murnar ma tana gaba. Domin da yawa wanda suka yi. Saboda haka ina gode muku ƙwarai da gaske, musamman shi principal da sauran malamai da ma'aikata na wannan makaranta, wanda muke fatan lokaci-lokaci an samu dama za mu gaisa da ku, mai muku fatan alheri. Na gode jama'a, salamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa bayan sallama irin ta addinin Islama, ina godiya ga shugabanmu, jagoranmu, gatanmu, mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da wannan gata da ya mana. Muna 'ya'yan ba kowa ba, 'ya'yan talakawa, muna ɓoye a lunguna. Ya dubo mana mafita, ya yi tunani mai zurfi da hango mana mafita. Dubban mutane wanda suke karatu a makarantun tsangaya da wanda suke karatu a makarantun Islama, wanda in sun gama wannan karatu za su tara ilimi mai yawa, amma ba su da certificate ɗin da za su yi amfani da shi domin su amfana da al'umma wannan ilimi nasu. Dole sai dai kai amfani ya ta harka addini ko kuma akan kanka. Muna mai godiya da abin da ya mana a wannan lokaci, ya ɗauko mu muna yan ba kowa ba, ya kawo mu wannan guri domin a ba mu ilimi, mu ma mu haɗa fuska biyu, ɓangaren addini da ɓangaren zamani, domin mu ma mu shiga cikin al'amuran zamani da ake yi, mu ma mu amfana da sauran al'umma yan uwanmu. Muna mai godiya mai yawa mai tarin albarka, ba ma san da wannan lafazi za mu yi furuci ba domin mu mai godiya akan wannan abu da ya mana. Farin cikinmu mai yawa ne, ba zai musaltu ba, mu san ta wace fuska za mu gwada mai shi ba. Saboda haka a taƙaice dai zan ce muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kakanmu kuma babanmu mai girma Maji Daɗi da aka gina makarantar nan da sunansa domin hadaya gare shi, karatukan da muke yi na sauka, muna fatan Allah ya kai ladan gare shi. Muna fatan Allah ya mai rahama, Allah ya mai rahama, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Mai girma Kwankwaso kuma jagoranmu, muna yi fatan Allah ya haɗa kan iyalansa, Allah ya albarkace su, Allah ya albarkace su. Muna yi fatan Allah ya bai shugabancin Najeriya. Muna yi fatan Allah ya bai shugabancin Najeriya. Yawwa, sauran yan uwa, a madadin sauran yan uwa ɗalibai baki ɗaya, yan uwa, muna ƙoƙarin zuwa makaranta. Ni ma shaida ne, Tun da aka fara makarantar nan ban yi fashi ba, ina zagayawa aji ko ina, ina ganin yan uwa, ina jin ta bakin su. Yan uwa dai alhamdulillah suna ba da haɗin kai wajen karatu. Malamanmu suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen karantar da mu. Muna godiya wajen tantance malamai da aka yi zakwakurai, aka ware mana, aka ba mu su domin su karantar da mu. Muna godiya da wannan abu da aka yi mana. Insha Allah rabbi mu ma za mu ba da haɗin kai daidai yadda ake tunani. Karatun da ake tunanin za mu yi shi a shekara 2, insha Allah rabbi a shekara 1 za mu yi shi. Insha Allah rabbi daga cikin nan namu ina sa rai za mu samu professors, ba wai ɗaya ba, professors da yawa nake so a samu a nan insha Allah rabbi. Muna fatan a cikin nan wurin a samu shugabanni wanda za su zo su yi adalci, su yi koyi da shugaban mu jagora. A taƙaice, yan uwa suna da wata matsala guda ɗaya, ɓangaren transport. In ka ga mutum bai zo makaranta ba, an tambaye shi zai ce matsalarsa transport ne, babu lokacin da zai je ya nema, ba shi da lokacin da zai je ya nema, sai an yi rubuta sannan ake samu ya taho. Wani baya samun zuwa, akalla kuɗin transport da zai kashe sai ya kashe 1000, wani sai ya kashe kuɗin da ya fi 1000. Wani yana da nisa, yana Na'ibawa Yan Lemu, wani yana Sabon Titi, wani yana Sabon Titi, wani kuma yana Rijiyar Lemo, wani yana Bacirawa, wani yana Fanisau, wuraren da muke da nisa. Muna fatan mai girma jagora zai dube mu da wannan fuska, duk da dai ya mana abubuwa na alkhairi, muna godiya, muna godiya, ba mu san da wani fuska za mu gode ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba shi shugaban.